Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da kasance da ku a cikin shirin labaran sashen Hausa na yau Talata 19 ga watan Shaban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 18 ga watan Fabrairu shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salam tana da shekaru 2025. Musoma labarin namu da shugaban babban taron ƙasa, Sarkin Sindar Dr. Mamudu Haruna Jingarai, wanda ya gana a yau da wakilan ƙungiyar AES da suka halarci wannan babban taro na ƙasa tare da halartar shugabannin kwamitoci guda biyar da aka girka. Bayan kwana 3 da suka yi suna tattaunawa, a jiya shugabannin kwamitocin sun yi taron manema labarai domin bayyana inda aka kwana da kuma matakan da aka ɗauka domin jagorancin ƙasar nan nan gaba. Baro Arzika ya harhaɗa mana waɗannan raskanonin da suka yi kamar haka.
Musoma da ƙaramin kwamitin da ya yi nazari akan tsaro, zama lafiya, sasantawa da ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan ƙasa, inda shugabansa Alhaji Idi Ango Umar ya ce mambobin kwamitin sun tafka muhawara ne akan zantutuka masu ɗimbin yawa. Ta haka ne game da abin da ya shafi sasanta tsakanin 'yan ƙasa da kuma ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan ƙasa, akwai buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai da za su ba da damar tabbatar da adalci a cikin ƙasa ta yadda kowane ɗan ƙasa zai zama daidai da kowa ta fannin shari'a. Haka zalika a ba da ƙoƙari wajen yaƙi da talauci tare da samar da wasu fusa'o'in inganta rayuwar 'yan ƙasa. Idan ana son sasanta tsakanin 'yan ƙasa har ila yau, wajibi ne ya zamanto akwai zama lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasa. Wannan sasantawar ita ce za ta ba da damar shawo kan wasu matsaloli ba tare da an kai ga ramuwar gayya ba, in ji Idi Ango Omar. Wani abu mai matuƙar muhimmanci shine tsaye da shari'a a cikin ƙasa, saboda shari'a na gaba ga komi. Haka zalika sarakunan gargajiya na da muhimmiyar rawa da za su iya takawa a wajen maganar sasanta tsakanin 'yan ƙasa game da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Har ila yau nauyi ne ya rataya ga kowane ɗan ƙasa. Hasali ma kamata ya yi a fara ilmantar da yara, ƙananan yara, akan maganar zama lafiya da kwanciyar hankali tun a cikin makarantu. Haka zalika a yi amfani da sarakunan gargajiya idan ana son kyautata wannan fanni. Daga nasu ɓangare, shugaban ƙaramin kwamitin da ya yi nazari akan sake duba tsarin siyasa da hukumomin ƙasa, Muhammadu Nuhu Arzika, ya ce sun yi muhawara ne sosai da sosai, kowa ya ba da ra'ayinsa ta yadda za a yi ma tsarin siyasar ƙasa ta Nijar garan bawul, a kafa hukumomin ƙasa masu ƙarfi masu inganci da ka iya ba mu damar gina Nijar sabuwa. Mambobin kwamitin sun ba da shawara ko shawarwari dangance da yin la'akari da abubuwan da suka wakana a shekarun baya a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Ƙaramin kwamiti na uku ya yi nazari ne akan maganar tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa. A nan shugaban kwamitin Tsalha Haladu ya ce sun mayar da hankali ne akan matsalolin da ke hana ruwa gudu game da ci gaban tattalin arzikin ƙasa ta Nijar, inda ya ce akwai buƙatar aiwatar da sauye-sauye idan ana son samun canji na gari game da tattalin arziki. Gwamnati ce ta kamata ta taka rawa ko muhimmiyar rawa wajen yin tsari na gari, kamar a fannin samar da makamashi da fannin bunƙasa noma don samar da wadata abinci a cikin ƙasa, inda ya cancanta a ce gwamnatin ta zuba zunzurutun kuɗi domin gudanar da waɗannan ayyuka. A fannin arzikin ma'adinai har ila yau, kamar zinariya, mai, uranium da sauransu, mambobin kwamitin sun ce wajibi ne Nijar ta tsaya tsayin daka ta tabbatar da 'yancinta a kansu ta yadda za su amfani 'yan Nijar baki ɗayansu. Shi kuma Illo Adani, shugaban kwamitin da ya yi nazari akan harkokin diplomasiya da hulɗar Nijar da sauran ƙasashen duniya, ya ce sun yi nazari ne ko sun yi magana ne akan halin da ake ciki A fannin harkokin diplomasiyyar Nijar da sauran ƙasashen duniya, inda suka taɓo ko suka dubi ire-iren ofisoshin jakadancin da ke ga Nijar a sauran ƙasashen duniya, ɗauko daga ƙasashen nahiyar Afirka har zuwa ƙasashen Asiya, Turai da kuma Amurka. A nan Illo Addani ya ce wajibi ne a girka tsarin diplomasiya da ya zo daidai da bukatocin Nijar sabuwa, inda ita kanta ma'aikatar kula da harkokin diplomasiyan ta cancanta a yi mata gyaran fuska ko a yi mata garan bawul. Haka zalika a ɗau matakan da za su ba da damar ba 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje kariya da ta dace. A ƙarshe, kwamitin da ya yi nazari akan harkokin shari'a da kare hakkin ɗan adam, wanda Dagara Mamadu ke jagoranta, ya yi magana ne akan muhimmancin da ke akwai na a kafa sabon tsari, sabbin dokokin kare hakkin ɗan adam da kuma gudanar da shari'a ta gari a cikin ƙasa.
A wannan zaman taro na ƙasa da ke gudana a ɗakin shawara na Mahatma Gandhi, shugaban kwamiti na biyu mai kula da sake duba tsarin siyasa da hukumomin ƙasa, Nuhu Arzika, da mambobin kwamitin na biyu ba su manta ba da gidauniyar ceton ƙasa, inda suka gangama kuɗaɗe a ƙarshen wannan zama nasu na yau, suka miƙa a hannun Madam Bararraki Jarmakwai. Umar ya Mamman mamba ne na kwamiti na biyu da ƙarin bayani.
Wannan dai ƙaramar ƙungiya ce ta biyu ta girka ƙasa wadda muke muhawara, muka gani ya cancanta mu kawo gudunmawa cikin gidauniyan nan ta haɗin gwiwa da saboda a tafi ƙasa. Kun san muna cikin yaƙi da mahassada da mataimakansu na cikin gida da wasu ƙasashen waje da ƙungiyoyin majalisar wanda suke suma na waje, wanda ba su kama mana ko kuma wanda ba su ganin mu da muke nema mu sami incin kanmu na kirki ba haka nan ba ne. To muka zamna muka ce da ya kamata gidauniyar nan wadda ta haɗin gwiwa a kawo mu a tafi ƙasa, ya kamata mu ma mu kawo hannunmu. To shine muka yi yau. Muka zo muka ba Rakiya kuɗin wannan wadda take ita ce gaban wannan gidauniya. Shine muka kawo gudunmuwar mu, kuma muna fata Allah ya ba mu lahiya, Allah sa wannan duk muhawarar tamu mu ƙare ta cikin lahiya.
Al'umma garin Difa sun gudanar da wani taro a yau ɗin nan na yin salloli tare da yin addu'o'i na Allah ya kare Nijar, ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali da sabon arziki mai dorewa. Haka kuma al'umma garin Gudumariya ma sun gudanar da irin wannan salloli tare da yin addu'o'i na Allah ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar yadda kuke gani. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aikina da suka dafa mini, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri, mu kwana lahiya.